Littafin So Ba Ƙarya Ba. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wadda ya bani iko da dama da lafiyar da na ƙarisa wannan ɗan littafi na So Ba Ƙarya Ba. Tsira da aminci su ƙara dawwama tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayensa tare da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar alƙiyama. Sadaukarwa. Na sadaukar da wannan ɗan labari ga iyayena da ‘ya'yan da suka haifa. Allah ya ba su lafiya da abin da lafiya za ta ci, su kuma ‘ya'yan Allah ya albarkace su, ya rayar da su, ya shiryar da su a bisa tafarki madaidaiciya. Allah kuma ya ƙara musu haƙurin juriya da kuma kula da su. Haka zalika kuma ban karanta wannan ɗan littafi da sunan wata ko wani ba. Duk wanda ya ga wannan labari ya yi daidai da nashi, to akasi aka samu, ba da niyya aka yi ba. Haka zalika kuma gaisuwa da jinjina ta musamman ga duk masoya Ɗan Hamza a ko'ina suke. Allah ya ba ku haƙuri da juriya da kuke kasancewa da ni, ni kuma Allah ya bani iko da dama da lafiya ya kuma ara mini lokaci da zan kawo muku labarai masu nishaɗantarwa. Kuna nan da dama, babu dama da zan ambace ku saboda kun yi yawa. Idan na ambace wasu ban sa wasu ba, zai zama wani irin abin laifi. Haka zalika ko da gari gari na ce zan kira ko jiha jiha, nan ma wasu ba za su samu shiga ba, sai dai kawai in ce na gode da kulawarku da addu'o'inku gare ni. Allah ya sa mu dace, ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na shida. A littafi na biyar mun kwana ne a daidai inda suke muhawararsu, inda na tuntsire da dariya. Au, wato dariya ma na kike mini ko? A'a, ka yi haƙuri, tunani kawai na yi. To idan ka yi ihun aka zo aka tambaye ka lafiya kuma me za ka ce? Sai na ce Afnan ta yi maka me? Kai? Wallahi sai na ce mafarki na yi ta mutu. Na sunkuya na ce hancin shi, wayyo, yayi ihu a hankali ne ma na ce I'm sorry. Gaba ɗaya sai muka tuntsire da dariya, ni kuma ɗan Hamza ai zato ma na yi haukacewa suka yi. Sai kuma gaba ɗaya na ga ya ɗaure fuska tare da cewar Afnan, daga nan asibitin ɗin sai gidanmu ko? Ni na gaji kuma ba zan yi sake in sake yarda ki koma gida ba. Kai, wani lokutan kana abu kamar mai aljanu. Idan baya ga haka kai da baka da lafiya, to ta ya za a yi a kama hidimar biki na kai maka amarya? Da da nake kwance kamar gawa, a haka aka ɗaura auren fa. Balle yanzu da nake magana kuma kunnuwana suna ji suna aiki. Ƙafata ce kawai. Kin ga idan muka je gida za mu ƙarisa jinyar mu a can. Kada ma ka soma wannan maganan dan Allah. Kada ki ƙara ce mini haka ke ma dan Allah. Ke dai idan kina son zama da ni shikenan, idan kina son rabuwa da ni ki faɗa min, idan kuma kina son ki zama 'yar kallo kawai shikenan, babu ruwanki. Don haka ki zura ido ki ga me zan yi. Dakata, dakata my life, no, kada ma mu yi haka da ke. My life, ba zan saurare ki ba wannan karan. Na gaya miki, idan kuma kina so na haɗe zuciyata na mutu, to shikenan. Me kuma ya kawo wannan maganar? Ya kamo hannuna tare da rage sautin muryarsa ya ce, Afnan, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan bana ganin ki a cikin gidana matsayin matata. Wannan ɗaurin aure ba zai taɓa hana a raba mu ba idan ana son raba mu, amma idan kina cikin gidana, to ke da kanki za ki ɗan yi wani hoɓɓasa Idan aka zo tafiya da ke. Wallahi Afnan, idan aka sake raba ni da ke, mutuwa zan. To, kun dai ji inda muka kwana kenan a littafi na biyar. Yanzu a littafi na shidan kuma za mu ɗora daga nan wajen. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. Kazalika kuma mu biyo Maryam Kabir Mashi Mrs. a cikin littafin da ta yi wa laƙabi da So Ba Ƙarya Ba, inda nema kuma Ɗan Hamza lallai kam na yadda na tabbatar da cewa so ba ƙarya ba ne, tunda na ga zahiri, na gani a aikace, na ji kuma a labari. Ni ma na ga so ba ƙarya ba. Don haka nake cewa mu je zuwa a ci gaba da labarinmu na littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na shida, wadda Ɗan Hamza ya karanto muku, Maryam Kabir Mashi ta rubuto. A yi sauraro lafiya. Littafi na shida. My life, don Allah ka daina faɗa min kalmar mutuwa irin haka mana. Ka tuna fa, hakan da kake faɗa Allah yana nuna maka ya isa ne. Kada ka sa ya jarrabe ka da ɗaukar rai kuma ya barka a cikin duniyan nan ya gaya za ka yi. Baba Hamza, ka rage so da kake mini da yawa a zuciyarka. Son da kake mini ya yi yawa sosai. Na faɗa maka tun a baya ka rage. Don Allah ka rage, don Allah ka rage. Idan kana nuna mini hakan, hankali na tashi yake yi matuƙa. Ni nake tausaya ma kaina, gani nake kamar son da kake mini ba haka ba ne. Kuma sai na ga kamar so kake ka tafi kawai ka bar ni. Babu inda zan je Afnan, ba ruwana, kuma ba ni na sanya son ki a cikin zuciyata ba. Ni ma kawai wayan gari na ji ina son ki a hakan. Har sai da zuciyata ta dinga ƙaryata hakan. Amma daga baya sai da na tabbatar da son da take miki ba ƙarya ba ne. A haka na dinga lallashinta har ta amince. A da ina ganin so ƙarya ne kawai, tamkar camfi ne ko kuma in ce superstition, amma gani nake yi ba haka ba ne. Amma wai sai aka waye gari gani ni Hamza, ni da kaina na amince da cewar so ba ƙarya ba ne, saboda na tsinci kaina tsundum a cikinsa. Ya rage sautin muryarsa ya ce, "I love you, Afnan, I love you, I love you, Afnan, I love you more than my life. Tabbas zuciyata ba za ta taɓa aiki ba idan babu ke a kusa da ni. Me yasa kake mini irin wannan magana? Me yasa, me yasa dan Allah? I'm sorry, I'm sorry. I know, I know I hate you a lot, but I can't stop love you." Sai na koma kawai na kwanta na lafiya lab a jikinsa. Ya mayar da hannunsa ɗaya ya rungume ni tare da cewar, "Ina son ki." Jin ƙarar buɗe ƙofa ne yasa na yi saurin tashi, kunya ta kama ni. Ganin Yaya Mudassir da wasu mutane da suka shigo maza guda biyu. Na miƙe a kunyace, kaina ma a sunkuye yake, na gaishe su, suka amsa tare da tambaya ta mai jiki. Na amsa musu nan ma a kunyace tare da cewar da sauƙi. Suka matso jikin gadon suka masa sannu da jiki, ya amsa musu, sannan kuma na samu damar shigewa ban ɗaki domin na ɗan yi wanka na gasa jikina. Saboda kwana 2 ban yi wanka ba, hakan ya sa na so in je gida na yi wanka. Ƙarfe 11 na rana baba ya shigo, nan fa ya ce wa baba shi fa gida zai tafi don ya ji sauƙi yanzu. Baba ya ce, "Kaga ƙafar ka fa baka iya takawa." Ai kuwa sai ya dage akan hakan, shi fa yake so ya tafi kuma gidansa yake so ya wuce ba wani wuri ba. Baba ya ce, "Shikenan, bari in samu likita mu tattauna." Ya amsa masa da to, ya fita. Hakan kuwa aka yi, ya samu ya rabu da shi. Mama na zuwa kuma ita ma ya dasa mata rigima ba kaɗan ba. Ita kuma cewa ta yi sai ta ga baba sannan su tattauna. Ita da yake uwa ce, sai kawai ce mata ya daga asibiti gidansa kuma tare da matarsa. Da ta masa da su ta so ta yi masa gardama, ya fara tsara ta, ta ce, "Ni dai ba zan ce ga yanda za a yi ba, amma dai na ji an ce bari sai Juma'a a gani, idan ka taka to, idan kuma baka taka ba za a sallame ka kawai. Ni ko ba zan iya cewa ga yadda aka tsara ba, ni dai kawai ranar Juma'a an gama komai." Allah sarki, ban ga kuma my life ɗina ya hana ba ko kuma ya nuna damuwa, sai dai kawai na ga yana wani irin murmushi. Da zan tafi ma Har da min baya baya da hannunsa. Ina zuwa gida na gama Marabi da 'yan uwan mamansu da 'yan uwan mamanmu, wajen su mutum shida ne tare da 'yan uwan Abba. A nan aka ce mini in zauna, aka yi mini ƙunshi, sannan Mama Rabi ta kai ni gidan gyaran kai da sauransu, aka gyara mini. Nan fa nake tambayar Mama Rabi, ta gaya mini za a kai ni gidana yau. Na dinga yi wa Mama Rabi mitar, suna biye wa Baba Hamza, mutumin da idan zai zauna ma a gadon sai an taimaka masa. Nan Mama Rabi ta ce, "Afnan, ki yi haƙuri ki je gidanki kawai, a can zai ƙarisa warkewa. Ki tuno irin hatsarin da ya tsinci kansa a ciki mana. Kin gani? Ni na fahimci tsoro yake ji kada a sake masa wata irin yanayi na daban, dole ba zai haƙura ba." "To amma mama, ta ya za a yi na iya jinyarsa ne kaɗai? Hatta wanka ma fa sai an yi masa, komai fa ana yi masa." "Ai sun gama tsara komai tun da safe. Yayansa zai dinga zuwa yana yi masa wanka, zai rinka shirya shi. Ke kuma don dai ba da magani da ruwa da abinci, ai ba za ki gaza yi ba." "To fitsari kuma fa mama?" Ta ce, "To shikenan, yanzu ya kuke da shi idan zai fitsarin?" Na ce, "Roba suka sa masa, kuma na san yanzu cire masa za su yi." "To ai dama likita ya ce a dinga taimaka masa yana tafiya. Insha Allahu kwana kaɗan zai riƙa taka da kanshi." Nan da na haƙura, tun da haka Allah ya tsara min a rayuwata. Irin gyaran da aka yi mini a aurena na farko, yanzu ma haka aka sake mini shi. Wankan turaruka da wasu itatuwa da kuma gyaran jiki da sauransu, haka aka ta ɗirka min wasu abu. Yini guda ba a bar ni cikin sukuni ba, gida kuwa ya cika da 'yan uwa. Mama ta ce kada a yi min komai daga gidanmu saboda su suka tayar da tafiyar ɗin. Haka kuwa suka dinga shigo da kuloli tare da ma'aikata mata masu kayan daɗi da lashe-lashe, har zuwa yamma ake wannan bidirin. Ƙarfe 5 na yamma aka ce ga motocin ango sun ƙariso ɗaukar amarya. Aka ce sai an bi ta gidan Uncle Anas, daga can kuma za mu wuce. Ina cikin ɗakin Abba na ji wata jiniya, na yi mamaki, amma babu wanda na tambaya. Ina zaune nan ji ana cewa Baba Hamza baya ji, wai har da shi aka zo ɗaukan amarya da motar asibiti. Za a wuce da shi gida, ya ce shi sai an kawo shi domin kafarsa kafar amaryarsa, a kujerar tura mutane ma na asibiti yake zaune. Na yi murmushi a zuciyata na ce, ni dai Allah ya bani miji mara jin magana, mai shegen taurin kai, dole kawai sai na ja kunnensa. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna aka fito da ni a lulluɓe kamar dai yadda ake yi amare, sai faman ƙamshi nake ta zubawa tamkar wadda ya mini yawa. Babu wanda idanuna suka fara gani sai Baba Hamza kan kujeransa a zaune. Ya sha kayan shi sun yi masa kyau ba kaɗan ba, irin ɗakin sarautan nan, ɗinkin sarautan nan ne wanda suke aka yi masa zubi mai ruwan ƙasa mai haske, yana ya sha aiki ba kaɗan ba, ko ina da hularsa ta kayan haɗe da takalminsa, ga kuma ma'aikatan asibiti su huɗu tare da shi, sai kuma abokanansa Abdullahi, Ibrahim, Tanimu, Audu da Audu da Hamisu, da waɗanda ni ban ma san su ba, da waɗanda kuma ba zan iya bambance muku sunayensu ba, duk dai sun zo gayya guda. Abin da ya matuƙar bani mamaki kenan, a cikin wuni guda aka haɗa waɗannan mutane kusan mota 15 banda motar asibitin ɗin. Na ɗaga fuskata na harare shi, ya nuna kansa alamar tambaya. Na ɗaga masa kaina, shi ma ya girgiza nasa kan alamar zai rama. Ni dai kawai shigewa mota ne aka kai ni gare ta. Unguwar Rimi nan ne unguwar da aka nufa da ni. Kenan a nan gidan Hamza yake. Gida kam dai tamkar an haɗa masa komai. Na yi mamaki domin babu ƙura kuma ba alamun wani mutum a ciki. Gida dai ya yi matuƙar kyau, duk da fuskata a rufe take, amma sai shiga ɗakin da aka kai ni ne ya tabbatar mini da kyawun gidan. Yan shirye-shirye na mata da ɗawan sauran abin da ba za a rasa ba, sai da suka haɗa suka rako ni suka dinga hira har dare. Duk abin da ake yi, su Hamza da abokanansa suna falo. Suna can a tsakar gida waje, ganin dare yayi ne suka shigo daga ciki. Shi kuma yana kujeransu ta marasa lafiya. Haka dai na ji ‘yan uwa muna suna masa tsiya. Ƙarfe 9 saura na dare kowa ya sallama ya tafi, ni kaɗai a ɗaki. Dama su Mama Rabi da Inna Saude su ne fitan ƙarshe, domin su ne suka min irin faɗan nan ta iyaye. Ni kuwa har kuka na saboda na yi imani da gaske yanzu kan na bar gidanmu. Ina cikin wannan tunani na ji abokanan ango sun yi sallama tare da ango wadda ke zaune akan kujera da waɗannan ma'aikata guda huɗu don ci gaba da Ci gaba wadda har yanzu da likita. Sai da aka gyara masa filillukan da ke saman gadon, sannan aka ɗaga shi daga kan kujeran, aka masa aka jingina shi da filillukan suka tallafe shi ya zauna sosai. Likita ne ya fara magana da cewa, "Amarya, ta so nan, aikinki ya fara daga yau kuma ya dawo hannunki. Duk da dai ba baƙonki ba ne wasu daga ciki, amma wasu ba za ki iya ba, wasu ba ki ba." Ya buɗe wani ɗan abu ta ƙasa inda zan ɗan wani akwati, ya ci gaba ya ce, "To kin ganshin nan, wannan ƙanƙara ce a ƙasa, za ta iya kwana a nan sama. Sannan waɗannan magunguna ne, su ne za ki kula da su. Ƙarfe 9 daidai zai sha magunguna. Haka zalika wannan alluran ita ma 9 za a masa. Daga nan kuma sai ƙarfe 3 na dare. Yanzu kuma zo nan ki zauna. Yanzu zo nan ki zauna ki ga abin da za a yi. A halin yanzu ƙarfe 9 ta cika daidai, don haka ɗauki alluran nan ta jikin wannan ƙaluluwar, za ki dinga yi masa ita a hankali. Yanzu tun da 9 ta yi, gwada mu gani. Kina ganin yadda muke masa ita ai?" Na amsa masa da eh. Ya miƙa mini ita, na zauna kusa da shi, na kama hannunsa har da wani faɗin wash. Ban damu ba saboda na san tsokana take. Na buɗe robar tare da yin yadda na ga likita yana shigar da ita a hankali, har ma da tsaya hurawa nake yi, na hura na bar shi ya huta. Wai kuma ina farawa sai ya kama, "Wayyo mama!" Na ɗago na ɗaure fuskata na harare shi. Ya kama kunnensa tare da cewar, "Sorry doctor." Aka sa dariya gaba ɗaya har da likita. Nema na yi murmushi na ci gaba. Ina gama likita ya ce mini, "Yayi, kin yi shi daidai." Ya nuna mini ya ce, "Wannan kuma na ƙarfe 3 na dare ne, ɗayan kuma ƙarfe 6 na asuba, sai kuma ƙarfe 9 na safe zan zo da kaina na yi mishi. Batun magunguna kuma a lokutan kin gansu haka zaki. Madam, sai fa kin yi haƙuri. Kin ga wannan man, idan an yi masa wanka shi za a dinga shafa masa a jikinsa. Wannan ɗayan kuma a yanka nan a wuyansa za a dinga shafa masa. Ana son shafa su sau uku a rana, da safe da rana da kuma dare. Sannan za ki taimaka masa wajen kama shi ya miƙe tsaye, a hakan zai fara takawa da kanshi. Za ki rinƙa kama shi kina tsayar da shi sau 5 a rana. Sannan za ki dinga matsa masa ƙafafuwansa kenan, zai zamo za ki yi masa tausa har sau biyu ko sau uku a rana. Wannan kuma maganin da za ki dinga shafa masa, za ki rinka masa tausa ne. Ki ƙara haƙuri amarya, dole sai kin yi haƙuri. Angonki ne ya ce dole shi gida zai taho, ba yadda ba mu yi da shi ba ya bari sati mai zuwa ƙila zai iya taka ƙafar ɗin, amma ya ƙi haƙura, ya ce a'a. Na kalle shi ya kanne ido ɗaya. Sai likita ya ci gaba da cewa, "Amarya mai kyau wadda zai ƙara jini ya zamo yana ƙara kuzari da lafiya, abinci nake nufi, ya zamo ana kulawa da shi sosai. Ba lallai abinci sai sau uku ba a rana, ko da sau 10 ne ta kama ki dinga bashi kaɗan kaɗan tare da yawan bashi ruwan ɗumi saboda jikinsa ya yi saurin sakewa. Ango, babu abin da zai shafi abin angwancinka, ba a hana ba, koyaushe za ka iya zama ango, ba duka ba, in ka so koyaushe za ka zama." Abokanansa suka yi dariya, ni kuma na taɓe baki saboda ban fahimci komai ba. Za ka iya cin komai na dangin abinci, amma ana dai so ka yawaita cin abubuwa na ƙarin jini, ta haka zai taimaka ma jininka ya gauraya jikinka, ya zamo maka komai ya dawo daidai, ya zamo naka. Saboda har yanzu yana irin yar gardaman nan, ma'ana dai yana nufin ba naka ba ne. Sannan kuma banda saurin ɓacin rai, a kiyaye. Likita ya miƙo min magani, na miƙa masa, ya karɓa ya sa a bakinsa. Na miƙa masa ruwa ya sha. Amarya, a kiyaye wannan kaluluwar ɗin, idan ta fita sai an sake saka ta. Wannan da kika gantan ɗin, kin ga dai mijinki rago ne wadda allura ma sai a hankali. Na yi murmushi tare da hararar likita. Sannan kuma leda za a dinga sakawa idan za a yi wankan a wajen ɗin. Na amsa masa da to, insha Allahu za a kiyaye. Haka dai muka rabu da likita da dukkanin abokansa, duk na ce zan iya dokokinsa. Bayan likita ya fita, abokanansa suka ce a buɗe waje da addu'a, ni kuma Alamun tashi daga gefen shi da nake zaune, ya riƙe hannuna, haka na samu na kubce na matse na matsa kaɗan. To mu dai maganganunmu ƙalilan ne, amma fa da fatan za su amfane mu gaba ɗaya. Don Allah ku baiwa jama'a kunya, ku zauna lafiya. Auren kun nan ya bazu a garin nan har da maƙota, ko kuma na ce labarin ku. Dole ku yi haƙuri da junanku, kun dai ga wahalar da kowa daga cikin ku ya sha, balle ma kai Hamza. Shi ko ita, wani daga cikin abokan nasu ya karɓe zancen. Ka san wahalar da Afnan ta sha kuwa? Afnan ta zo har wajena ya fi sau 100 neman Hamza. Kuka kuwa tamkar idanta aka ƙirƙiro kuka. Jinyar da ta sha a asibiti kuwa ban taɓa zaton za ta rayu ba. Afnan ta yi yunƙurin kashe kanta ya kai sau 10. Ni nake hana ta. Kai ai Sa'idu duk ka san wannan abun. Sai da ya zamana mun zama 'yan leƙen asirin Afnan ba ta sani ba, gudun kar ta je ta salwantar da rayuwanta. Lokacin da kuwa aka ce za a mata aure, kaga haukan da ta yi mini. Afnan akan Hamza ba ta jin kunyar kowa. Tsaya ma na faɗa muku abin da ba ku sani ba. Wannan kenan farko somin taɓi daga cikin littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na 6, tare da ni naku ɗan Hamza. Littafin da ya samu rubutowa daga Maryam Kabir Mashi. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ai sauraro lafiya, mu je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya, sai ku kasance da ɗan Hamza. Abin da ba ku sani ba shine Afnan ta yi niyyar guduwa ranar auren aurenta, saboda ta ce babu mai ɗaura mata aure da wani idan ba Hamza ba. Hamza, Afnan tana matuƙar son ka sosai. Ya kama hannuna tare da cewar, I know Ibrahim, na sani. Shi yasa ne ma na nemi salwantar da rayuwata a kanta, saboda ni ta fi ni dauriya ne kawai, amma na san na fi ta santa. Wannan ne yasa na yanke hukuncin da na kasa shaidawa kowa sai Allah. Hamza, Afnan ta samu labari da ƙyar cewa kana zamani, ni ne na hana ta tafiya, na ce ina za ta samu kuɗi, ashe kuɗin babanta da sarƙoƙin mamanta da na ƙannenta ta ɗebo ta kawo mini, na raka ta mu je mu sayar da su ta tafi. Likita ne ya faɗa mata bayan ta shiga wajensa, ta tsare shi da wuƙa akan za ta kashe shi idan bai faɗa mata ba. To kai ko kai baka san da wannan ba. Sai ya ɗaga hannu sama ya sumbace shi, ya matse hannuna gam, sai kawai hawaye suka tsiyayo min. Nace, Ibrahim, amana ce tsakaninmu. Shi ma ya ce, na sani Afnan, ba zan taɓa iya ɓoyewa abokina hakan ba, saboda ya riƙe ki da gaskiya da amana da daraja. Don Allah Hamza, ka ɗauki Afnan tamkar ƙwayar ido guda ɗaya wadda yake a gare ka, wadda idan ta fashe ba za ka sake aiki ba, ba za ta sake ba. Na sani Ibrahim, Afnan ita ce rayuwata, ka fi kowa sanin haka. Iyayena ne kaɗai sama da ita, su ma a haƙƙi na soyayyar iyaye kenan, amma a soyayya so da zuciya to dukansu Afnan ce a sama. Ni ma kuma a nan ni ne na bi kowa sanin hakan Hamza, in ji Abdullahi. Haka dai suka dinga tattaunawa da maganganunsu akan al'amarinmu, sannan suka nuna mana iyayenmu ba su yi kuskure ba, saboda cutar sikila wadda ake cewa da ita kwashoko da Hausa, cuta ce mai matuƙar munin gaske, saboda kana kallon ɗanka amma ba ka da abin da za ka iya taimaka masa da shi, sai dai a sannu kawai. Yaro zai kwana ya ini ba bacci, sannan babu sukuni gare ku. Iyakarka da shi dai magunguna wadda ke rage mata raɗaɗi kawai da samun sukuni. Haka su Abdullahi suka dinga yi mana magana, sannan suka rufe da addu'a Allah ya ba mu haƙurin zama da juna, tare da irin son da muke wa juna ya ɗore har abada. Bayan sun kammala ne suka kawo akwati suka bani da wata leda da kuma envelope fara, na karɓa tare da musu godiya. Suka ce su za su yi mini godiya bisa riƙon da na yi wa abokinsu. Sannan suka dinga fita, nan suka fara min tsiya, wai ni zan zama ango tunda ne zan rufe gida. Ni ma na ce musu ai babu komai, daga gobe zai samu lafiya. Suka dinga dariya. Na bi bayan su har bakin gate na kulle, sannan na rogo a guje don tsoro nake ji. Na rufe ƙofar falo na kashe fitilu, sai wata 'yar jar fitila wacce ba mai haske ba sai wadda ke ciki. Ita kaɗai na bari. Na koma ɗakin ɗin na ɗauko ledan nan da suka bani na nufo kicin.
Kaji ne, Baba Hamza yana kira na maza na dawo. Mr. Problem, me kuma? Kada ki daɗe fa, wallahi dama na san haka zaka ce. Da na sani kuma wallahi da ba zan dawo ba. Minti 4 kacal. Gaskiya minti 4 ya yi min yawa, idan ba haka ba zan biyo ki. Na ji na yarda ko minti 2 ne, in za ka iya ka biyo ni. Ya ɗan ɓata fuska ya ce, ki rage second, second ɗin sun yi yawa. To na rage second 10, sai na dawo. Na yi gaba da sauri ina jin sai ya ce, ina kallon agogo fa. Na amsa da cewar ni ma na ji ai, shi kenan gani nan ai. Ina isa kicin na buɗe ledar abin nan, abin take away ne da dafaffen wake da wadda ya ji alayyaho tare da hanta. Wannan dai na san na mara lafiya ne. Na juye masa, na saka masa cokali, sannan na ɗauki kazar da na gani na ɗora a faranti. Na samu babban faranti na jera su a kai da maltina haɗe da duk abin da za a buƙata, sai madarar Ziza, sai kuma soyayyen dankali da kayan tarkace da ƙwai soyayye da kuma miyar hanta. Ina yi ina duba agogo, na yi sauri na ɗauko faranti saboda minti 1 ta cika. Na iso na ajiye kayan gefen gado, na buɗe jakar hannuna, na ɗauko ledar cin abinci na shimfiɗa a saman gadon, na ɗauko faranti na ɗora a sama, na juya na kalle shi na ce, na cinye minti 1 saura saƙon 50, babu inda za ki je kuma, sorry, ruwa kawai zan ɗauko da abin wanke hannu da Allah. Ni dai na ƙi, my life, kada mu koyi yi wa junanmu gardama a rayuwa tun yanzu, ba na so. Shi kenan na daina, amma saƙon 10, kada ma na faɗi wajen gudu na dauje bakina, haƙorana su zube na zama tsohuwa. Idan na ce kuma za a saka min haƙorin roba, ka min dariya. Da zaran na yi dariya ka ji haushina. Dariya ya ce, shi kenan, minti 2 na baki, ki tafi a nitse, ba zan ji haushinki ba, ba na so dai ki wahala ne. Thank you, my lovely husband. Ke dai Afnan ɗin nan shiga rai gare ki sosai wallahi. Na juya na yi masa murmushi mai taushi, na dawo da roba na babba da ruwa a ciki, babba da ruwa a ciki da kuma swan, sannan na hau gadon tare da buɗe jakata, na ɗauko wani ƙaramin tawul na miƙa masa a saman rigarsa gudun kada ya zuba abinci ya ɓata kayansa, na ɗaura masa. Ya kama hannuna tare da cewar, Afnan, taso ki zagayo ta wannan hannun nawa. Na miƙe na zagayo kamar yadda ya ce ɗin, na zauna. Ya kama hannuna na zauna sosai, ya tallafo fuskata wadda take da mayafi, ya jawo gashina, ya ɗago ni daidai bakinsa, ya sumbace ni tare da cewar, my life, ki yi haƙuri, ban yi haka don na wahalar da ke ba, na yi haka ne don kwanciyar hankalinmu, amma a halin yanzu ne nake da na sani saboda gani a zaune kina ta wahala da ni, ba zan iya taimaka miki akan komai ba, aikina ne amma gashi ke kike yi. Na sa hannu na tare bakinsa tare da cewar, ba na son ba da haƙuri, idan ban yi maka ba wa zan yi wa? Ka tuno aikin gida, aikin gidana ne na fara shi yanzu. Na sani my life, amma fa ina wahalar da ke da yawa, ki yi haƙuri. Labarin Ibrahim ya tayar min da hankali sosai wallahi. Kai, ban ce ganin ka ya tayar min da hankali ba, sai ganin ya yi saurin haɗa goshinmu ne yana girgiza kansa alamar a'a, hakan ya sa na yi shiru. Ban san jin komai Afnan, ba zan taɓa yarda da duk abin da zaki faɗa ba face yanzu dai zuciyata ta gama gamsuwa da na zan roƙi gafaranki, na san na cuce ki sosai. Na ɗago kansa tare da cewar, my life, kafin na ƙarisa mayar da ni rungume ni a jikin shi. Na mayar da idanuna na limshe, jin yana ta faɗar, I am sorry, I am sorry, I hate you a lot, I will never forgive myself, my life. Ka tuna haka muka yi da kai a Germany, baka yarda na yi laifi ba, ni kuma baka yarda da na nuna maka bajinta ta ba, kana so na fara fushi yanzu kenan. No, na daina, to na daina. Yanzu kawai mu amince wa junanmu, idan kowa ya yi bajinta a soyayyarmu an san yayi. Haka zalika kuma in mun koma baya a soyayyarmu kowa ya yi bajinta kuma kowa ya sha wahala. To na yarda, na amince Afnan. To ga abinci. Na ƙoshi. Ai kuwa bulala za ka sha. Na tuba. Muka yi dariya, ina shirin miƙewa.
Da ba za ka ci ba da bulala za ka sha yanzu. Ya kamo hannuna tare da cewar, to a cire mayafin nan mana dan Allah. Kar ya kayar min da ke, idan kin gama sai ki mayar ko ustaziya, wato ni dai an hana ni ganin kwalliyar ɗin. Na harare shi tare da taɓe bakina, sannan na cire mayafin na ɗora kan dirowar, na dawo na hau gadon. A hankali na wanke hannuna, sannan na fara bashi waken ɗin, sai da na ga ya ci rabi, sannan na ci gaba da bashi dankali da nama. Nan ma ya ci. To kefa, ki ɗora naman nan a dankalin, ki ɗora naman a cinyata sai na baki. Hakan dai na fara yi masa gardama ya jawo kunne na, na yi ƙara tare da cewar na tuba. Bayan mun kammala cin abincin ne na kwashe kayan, na je firij na sa ragowar, na wanke su da kwanukan da muka yi amfani na mayar wajen su. Su sarkin haƙuri kuwa har ya fara kirana. Na iso da sauri tare da cewar ganiyar labai, kar ki sake tafiya ki bar ni. Ba zan sake ba. A yi mini lamunin kashe fitilar kicin don Allah. Ni ma na faɗi haka a hankali, ya ɗan kaɗa kai alamar to. Na yi sauri na kammala na kashe fitilar na komo ɗaki. Kulle ɗakin kawai ne, sannan na je na ɗauko kayan baccinsa na ƙariso, na cire na jikinsa na sa masa ita. Wando ne kuma ta cikin bargo na zare masa na saka masa na bacci, amma dai ban ɗaga kaina ba tunda na fara aikin har na gama. Buta na miƙa masa irin ta asibiti, ita na miƙa masa kamar yadda likita ya umarce ni. Na juya ɗaya ɓangaren ɗin har da rintsa idona, ina jin sa yana ya ce ruwa. Na yi sauri na miƙa masa butar ta baya. Murmushi kawai ya yi mai fidda sauti tare da cewa Afnan kenan mai tsoron mijinta. Ni fa ba tsoro ba ne kawai, ba tsoronka nake ji ba, kawai dai bai kamata ba ne kana babba na yi maka ta tsiye haka. Ina gama magana ya ce to gashi. Na karɓa na juya na banɗaki na tsaftace kayan na sa, ni ma na kimtsa tare da sa kayan bacci na na fito. Sai da na zagayo na gyara masa kwanciyarsa, ma'ana ya kwanta sosai, sannan na kashe fitilar na bar ta gefen gado, ni ma na hau gadon. Kafin na gama hawowa har ya ware hannayensa, manufarsa dai na ƙariso gare shi. Na isa na ƙarisa lulluɓe jikina da bargo, na kwanta saman ƙirjin shi, tare muka sauke ajiyar zuciya wacce dukanmu ta sa na san kawai na gani jin daɗi da farin cikin ganin mu a tare ne. My life, na amsa masa irin amsawar da muryar ce kawai ta fita, sannan na ƙara sanya hannuna na rungume shi gam. My life, kin yi missing ɗina kuwa? Yes, I miss you a lot. Okay, show me how you miss me. Baba Ham sai kawai ya katse ni tare da ɗago kaina daidai hancinsa. Cikin sauri kawai na ji numfashinmu na haɗuwa yana garuwa. Please my life, ya faɗi haka cikin wata irin murya mai rauni. Baka da lafiya fa my life. Idan na nuna maka yadda na yi missing ɗinka, zaka ce kai ma sai ka nuna min, kuma ga jikinka har yanzu is very weak. Please ka bari sai ka warke sosai. Ni dai na ƙi, idan na warke labarin aurenki zaki bani. Na ɗan daki ƙirjinsa tare da cewar kai ɗin nan dai. Ya yi ‘yar ƙara tare da cewar wash Allah. Ne saurin shafa wajen tare da sake rungumar shi da ƙarfi tamkar zan shige cikin jikinsa. Please Afnan, na ɗago na sumbaci gefen kumatunsa, sannan na sumbaci goshinsa, na sumbaci hancin shi, sai da na zo daidai bakinsa na limshe idanuna, jin leɓɓanmu sun haɗu ne, na juyar da kaina gefe, ina jin sa ya sa hannu ya juyo da fuskata, ya haɗa bakin mu waje ɗaya, ya sa harshensa ya nemi leɓɓana, na ƙi buɗewa. Ina jin sai ce please, cikin alamar maganar raɗa irin dai wadda baka da lafiya. Ya yi magana, na ce baka da lafiya fa. Ya ce na sani, na san na yi weak, amma ai bakina bai yi weak ɗin ba. Hawaye na ma ƙalau suke, kuma hannaye na ma suna nan. Ki tuna fa, ki tuna a zamani duk mun yi abin da ya fi wannan. Babu abin da zai faru a nan. Ni ma kuma na san ba zan iya yin komai ba, amma dai at least ko wannan ma ki amince min da shi, hankali na zai kwanta. Zan kuma amince har yanzu ke tawa ce. Kin ga ko mutuwa. Na yi saurin haɗa bakina da nasa tare da saurin miƙa masa harshe na bakina. Shi kansa ya san bakina da kanshi ya san Baba Hamza ya dawo, saboda ya yi matuƙar kewarsa, saboda wahala da ya sha har zafi ya dinga mini. A haka dai da ƙyar muka yi bacci. Ƙarfe 3 na dare wayata ta yi ƙara, na tashi da sauri na ɗauko allura kamar yadda likita ya bani da magunguna.
Bacci yake sosai har na kama hannunsa na masa alluran bai farka ba. Sai kawai na ji na kasa ta da shi na bashi magani saboda ban son ya tashi. Har na mayar da su ma'ajiyarsu sai kawai na ga yayi wata irin firgita yana kiran sunana. Na yi sauri na kama shi tare da ce masa, gani nan fa. Ya yi rungumo ni jikinsa, ya rungume ni tare da faɗin, Afnan, don Allah kada ki tafi ki bar ni. My life, ina zan tafi in barka? Tashi na baka maganinka da allura na yi maka. Allurar magungunan ne da na haƙura da su ganin kana bacci. Yayi ajiyar zuciya, na tashi na ɗauko magunguna na bashi ya karɓa ya sha. Na ajiye robar ruwan sannan na kashe fitilar gefen gado. Na so in kwanta a jikinsa sai da na kammala masa alwala sallar asuba sannan na yi tawa sallar. Ina kammalawa kuwa na nufi kicin na haɗa kayan kalace, sai da na tabbatar ya ƙoshi na ɗauke kayan ɗin. Ina cikin tunanin yadda za a yi na yi masa wanka na ji wayata ta yi ƙara. Ina duba na ga yayansa ne Mudassir. Na ji wani daɗi ya kama ni, ya Mudassir shi ya masa wanka ne kuma wannan dama da na samu ne na yi amfani da ita wajen zagaye gidan. Harabar gidan ba ta da girma sosai saboda bai fi motoci biyu za su cika ta ba. Shi ma sai dai gefe da gefe. Babban gidan, gaban gidan kuwa bai fi faɗin mota guda ba. Bai fi faɗin mota guda ta wuce ba, idan ka ajiye ta kuwa za ka iya rasa hanyar wucewa. Haka bayan gidan ma babu faɗi sosai, sai dai a zagaye yake da fulawa masu kyan gaske. Rufin gidan kuma haka yake da kyau. Rumfin ajiye motocin da ke gefe da gefensu, a gefensu ko an ƙawata gidan ne, sai kuma gaban gidan wadda aka yi yar baranda mai ɗauke da fulawoyi. Tabbas gidan nan ba shi da girma amma ya yi mugun tsaruwa matuƙa ya haɗu. Kana shiga barandar gidan kuma wani korido ne tamkar dai ɗan soro. Taku ƙalilan za ka yi zai sada ka da ƙofar falo. Babban falo ne wadda ya haɗu babu laifi saboda rukuni uku ne na gidan. Na farko manyan kujeru ne a malale har da kafet irin ta kishingiɗar nan. Daga nan kuwa sai ƙatuwar talabijin wadda ke zaune a wata durowa mai kyan gaske, a samanta kuma akwai dogayen sifikuna irin na zamani wato home theater tare da rediyon su. Haka zalika kuma in aka bi an bi ta da kayan ƙyale-ƙyale na zamani waɗanda za mu iya cewa kayan ƙyalƙyale ɗaki ne na mata. Idan ka duba bayan kujerun kuma daga nesa kaɗan akwai ƙaton tebur wadda zai iya ɗaukan mutum 10 zuwa 12 a samansa domin hutawa a cikin wannan wuri. Kaya ne na ƙyale-ƙyale shi ma mai kyan gaske. Sannan gefe ɗaya an sa wata tamkar dai ta roba ce mai ɗauke da kayan marmari. Waɗanda suke nan a ciki da dama, kayayyaki irin su lemu, ayaba, tufa, inibi, kankana, kwakwa da dai sauransu. Idan kuma aka tafi ta gefe ɗaya ta rukunin ɗin ne, to kujeru ne ƙanana da kushin ɗinsu masu kyan gaske, za mu iya kiransu da zagayayyu amma irin na zamani masu kyan gaske. Babu kayan kallo a wajensu a ɗaya gefen ɗin, amma dai akwai irin teburin nan dai wadda ke tsakiya. Wani kala ne mai kyan gaske kamar irin ƙaton dutsen nan mai ruwa a ciki wadda idan baka kula ba ma sai ka zata ruwan gaske ne, don saman teburin ɗin zaka ga ruwa. Samansa sai wasu ‘yan kwanuka ne ƙanana kowanne da murfinsa. Na buɗe na ga ashe tangaran ne, haka zalika kuma masu iya fashewa ne. Wanda na buɗe sai na ga ashe gyaɗa ce soyayya kuma ɓararriya mai kyau mai gishiri, ɗaya kuma aya ce, ɗayan kuma dabino, ɗayan kuma ƙananan cincin ne da dunƙulallu. Daga nan kuma na haye matattakalar ɗaya matattakala ɗaya kacal sai na ga ɗaki na cin abinci wato dining room. Kujeru ne guda huɗu a gabansa kacal kuma irin zagayayyun nan ne wadda suke nan cycle. Sai a samansa kuma aka ɗora saitin cokula jikin wani ƙarfe, sannan sai kuma saitin kayan gishiri kuma wadda 'yan robobi ne ƙanana tamkar zanen tufa wato apple, don idan wani yaro ma ya gani zai yi zaton tufar ce. Don sanin me yake ciki ne yasa na buɗe. Ɗayan gishiri ne, ɗayan dakakken magi, ɗayan kuma yajin cin tuwo ne, sai kuma wani ɗan kwano mai kyan gaske ɗan ƙarami a gefe. Ina buɗewa na ji ƙamshi na tashi, ashe man shanu ne a ciki. Sai kuma ɗan ƙaramin firij a gefe, sai kawai kujerar kushin a kusa da shi wacce za mu iya cewa ta fi kujera ɗaya girma amma bata kai biyu ƙatuwa ba.
Bata kai biyu ba, katuwa ce mai kyan gaske. Gefenta kuwa ƙofa ce wadda za ta kai ka zuwa cikin kicin. Ina shiga kicin ɗin ya Mudassir yana shigowa. "Afnan, na kammala, zan koma. Ya ce kuma yana son a fita da shi waje, idan za ki iya ki zo mu kama shi mu dawo da shi falo." Na amsa masa da to, sannan muka je zuwa ciki. Muna shiga na gama komai na gan shi a kishingiɗe, ya kyan gaske, ba za ma ka ce ba shi da ƙafafu ba. Na sunkuya tare da kama ƙafarsa na raɗa masa a kunne, na ce, "Kayi kyau sosai." Ya ɗan tsakule ni a cikina. Na yi ƙara kaɗan wacce daga ni sai shi ne muka ji ta, amma dai ba ku san ni ɗan Hamza na ji ba. A hankali ya dinga takawa muna taimaka masa har babban falo wadda yake daidai ƙofar shigowa. Muka jinginar da shi a jikin kujera, muka sanya fululluka muka tare shi ta bayansa, ya yi tamkar dai ya zauna kaɗan. Na koma ɗaki na ɗauko ƙaramin bargo ina lulluɓawa ƙafafun nan nasa, sannan muka yi sallama da ya Mudassir tare da masa godiya. Har bakin gate na raka shi na rufe, saboda rufewa nake da makulli, kar ma muna cikin wani yanayi wani ya shigo ba mu sani ba. Ina dosowa wajensa kawai na nufa, na sunkuya na sumbaci kumatunsa, sannan na masa alamun tafiya. Ya yi saurin miƙo hannu tare da jawo ni na zauna kan cinyarsa. "Kai my life, kai da baka da lafiya kuma kaga ƙafafunka ma." Ina sane ai, ƙafafuwan ma cewa suka yi suna buƙatar ki, kuma kar ki manta cewa aka yi a dinga yi musu tausa. To balle kuma zama a kai, yanzu ma ai zaki. Na sa hannu na tallafe kumatunsa na ce, "Zan je na ɗauko maka abinci ne da zan taya ka hira, sannan ni ma na yi wanka na shirya, kada mutane su zo su same a haka. Kina da kyau a haka ma, na yarda, amma ai in na yi wa mijina kwalliya ya kamata, ko ni fa amarya ce." Ya murmushi ce, "Kin san ni har na ma manta jiya aka kawo ki gidan nan, ni tunani na dama can a tare muke mun jima." Na lakuci kumatun shi tare da cewar zumuɗi, sai na wuce na ɗauko plate ɗin nan na sanya masa apple da lemu haɗe da ayaba da inibi. Na je na wanke su na kawo da ‘yar ƙaramar wuƙa na ɗora masa a cinyarsa, na juya na koma. Duk irin kiran da yake min bai sa na dawo ba, sai kawai na ɗauki kusan minti 30 da shiryawa, sannan da sauri na komo gudun kada ya daɗe yana nema na. Daga nan kuwa na ɗauko akwatin alluransa da magungunansa da kuma man yi masa tausa. Na ƙariso na ajiye a sannan na kalli agogo, 9 saura minti 15. A zuciyata na ce bari na jira na gani ko likita zai zo. Idan kuma 9 ta ƙarisa bai zo ba sai na masa alluran da kaina, amma dai yanzu bari na fara masa tausar. Na zauna gefen ƙafarsa na ɗago bargon tare da fito da ƙafafunsa fili, sannan na matse maganin ɗin na tausar ɗin na fara shafa masa a hankali da yatsun ƙafarsa. Na fara ina kallo yana mai da idanu yana limshewa. "Zafi ko?" Ya girgiza kai alamar a'a. Wannan bai hana ni ci gaba da yi ba, ni ce dai na yi masa har cinyarsa ina yi ina ɗaga ƙafafun ɗin tamkar yadda na ga ana yawan yi ma masu mutuwar ɓarin jiki. Ina cikin masa ne na ji an ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Ina cikin sauri na miƙe saboda ina tunanin likita ne. Ina isa kuwa na tarar shi ɗin ne. Na taro shi muka shigo tare. Yana shigowa ya dinga yaba mini da cewar na zama jaruma. Nan fa muka dinga hira, suka dinga hira ta. Wannan dalili ne yasa ne ma na shige kicin na kawo wa likita abinci da ɗan abin motsa baki, kek ne da ɗan abinci irin na amarya. Daga nan na koma na zauna a kicin na ci gaba da karyawa tun da dama ban ci komai ba ni kam. Har sai da na kammala na dawo likita na ci gaba da yi masa duba. Na ci yana ci gaba da duba His Excellency ɗin nan, sannan ya fito ni kuma da hannu, ya fito ni da hannu. Na iso na tsaya gaban sa, ya kama hannu na ya sumbace ni, sannan ya jawo ni sosai kusa da shi ya rungume ni. Ya rungumo ƙugu na ya kwanta a cinyata ya ɗan ce wash, na ce sorry, zafi ko? Ya ɗaga kansa alamar eh. Kafin na sake magana likita ya ce dama dole sai ya ɗan ji ciwo wasu lokutan kafin ya daina jin ciwon ɗin. A ringa ɗan sa ruwa ana shafa masa ruwan ɗumi kafin ya fara takawa. Dama jijiyoyi ne suka sake, shi yasa ma za su masa ciwo. Dama kuma sun sake ne, zai iya fara tafiya da zaran sun warware. Shi yasa ake so ya yawaita motsa ƙafar ɗin, a rinƙa lanƙwasa masa, sannan kuma ana miƙar da su. Ƙarfe 3 ba zan samu zuwa ba, ki masa allura, amma 9 zan zo na duba ku. Da Allah ki yawaita masa tausa, kada ki ce kunya za ta hana ki, saboda na san halin ku na mata. Na ce masa insha Allahu likita zan masa, kada ka samu damuwa.
Na raka shi sannan na rufe gidan na dawo. Baba Hamza ya ware hannayensa, ma'ana na zo gare shi. Na isa na zauna kusa da shi. Ya sunkuyo kan goshin shi ya fara sumbata ta. Yana ɗagowa sai na zare idanuwana. Ya sa hannu ya lakaci hawayen da ke kan fuskata tare da min tambaya da idanunsa. Na faɗo ƙirjinsa na ce ba na so. Ya ce mai kenan? Ya daina min zafi ai. Baya baka ganin kuma wani irin yanayi ne. Ni yana mini zafi ai sosai. Ya ɗago kaina ya sa manyan 'yan yatsunsa yana goge min hawaye. Ba na jin ciwo sosai, shi yasa ma na riƙe ki don kawai na dinga jin sauƙinta. Kenan akwai zafin kaɗan ne ai, amma dai ki daina kuka, zan daina yarda ana min. Kin ga sai na daɗe a zaune. Na koma na kwanta ƙirjinsa na ce ina maka addu'a koyaushe, na san very soon zaka tashi har ka dinga gudu. Ya sake matse ni gaba ɗaya, ya rungumo ni jikinsa tare da ɗora ni kan jikinsa, sannan ya lulluɓe ni. Na gyara kwanciyata sai na ji Baba Hamza ya ce, wai Afnan, da ban dawo ba za ki yarda a miki wannan aure? Eh mana, ai ko don ma na daina tunanin ka zan yarda. Ki daina tunani na fuke kace. Eh mana, saboda haushinka da nake ji. Sai dai kuma Ibrahim ya faɗa min amaryar, ya faɗa wa amaryar da ya faɗa mini bayanin komai ne, amaryar guduwa za ta yi ai. Shi fa yana maka maganar wata amarya ne a unguwarsu. Ya yi murmushi tare da ƙara runguma na a jikinsa sosai tare da cewa, haba Afnan, haba dan Allah ki tunani mana. Ke fa kin san da cewa kin san dai idan da raina da lafiyata ba zan shekara ɗaya da wani abu ba tare da na kira ki ko kuma na zo inda kike ba. Ni dai ka daina tuna min wancan rayuwar na bala'i da ka tsinci kanka a ciki da wadda ni ma na tsinci kaina a ciki. Shikenan na daina, amma ki bani labari. Sai ka warke sosai tukunna zan baka labari. Saboda labarin nan sai ana yi ana hukunta wadda ake ba wa labarin. Gashi kuma yanzu kai mai jin labarin ma ba lafiya yake da shi ba. Wai ke ce kike wannan magana? To ki ce na tanadi manya-manyan riguna na sanyi na sa dan kar na ji dukan. Ni na isa mana da ke abin da na fi ji da shi a rayuwa, balle kuma bai daɗe da tashi daga ciwo ba. Muka yi dariya gaba ɗaya tare da sake jan bargo na ƙara rufe mu. ‘Yan gidansu da namu gidan tare da abokan arziki suka yi ta zirga-zirga a zuwa ganinsa, wadda mama ne ta ce kada ma na sake na ɗora tukunya, daga gidanta za a dinga kawo mana abinci har da abincin ma da duk wani abu. Daidai da ruwa daga gidan mama ake kawo mana shi, da kayan marmari da soyayyun kaji da farfesun nama, kifi da duk wani abu dai haka jama'a suke kawo mana. Kalacen safe kawai nake mana, amma 11 za a fara ganin kuloli da ledodin abinci. Za mu iya cewa alhamdulillah. Sauƙi dai na samuwa sosai, saboda yau kwana 5 Baba Hamza da ƙafarsa yake shiga banɗaki ya fito, haka kuma yana zagaye gida ina tare da shi da yamma. Yau da ya kasance kwanakinmu 10 cif cif da tarewa, alhamdulillah. A yanzu Baba Hamza ya fara warkewa sosai, don yanzu ko riƙe shi ma ba a yi. Za mu fita dai ina kusa da shi da yamma mu zagaye cikin unguwa mu dawo, sannan na sake sannan shi yake yin wanka da kanshi yanzu. Haka zalika kuma komai yana yi da kanshi, sai dai kawai ba da ƙarfi irin na maza ba, sai a hankali. Sannan kuma ya fara tuƙa mota zuwa bakin gate ya dawo. Amma duk da haka yanzu babban dai roban nan dai tana nan a jikinsa, ba da wannan ƙaton tabon na saman kafaɗarsa, shi ma dai ya yi sauƙi ba laifi, don ba na jin yana yawan maganarsa kamar a baya. Wata guda yanzu kenan da tarewar mu, amma yanzu ya kama ƙasa sosai, don har tuƙi yake yi. Za mu fita mu zagaya gari, asibiti ma shi yake tuƙawa mu tafi tare. Yau dai bayan mun je asibiti ne, a hanyar mu ta dawowa Baba Hamza ya ce mu biya ta gidansu mu gaida su baba da mama don su tabbatar da ya ji sauƙi sosai. A can muka yi sallan azahar. Tun ina jin bana sakewa saboda abubuwan da suka faru a baya, har na sake da mama sosai. Gashi baban Baba Hamza ma ya saba har da wasa da mamansu, dole dai Za su yi ta maka baka dariya idan kana tare da su. Bayan mun fito ne sai na ga ya nufi hanyar unguwarmu. A take murna ta kama ni saboda ni ma za a biya ta gidanmu. Amma sai na ji na haɗa fuska bayan wani tunani da ya faɗo zuciyata. "Lafiya, my life?" Na harare shi. "I am sorry, ki faɗa min mana laifina." "Na ƙi na faɗa maka, amma dai daga fara yin tuƙi sai kawai mu kama yawo. Kar fa ka manta har yanzu da sauranka, kada mu koma gida in ƙafarka ta dinga maka ciwo, ka san kuma bana son haka." "Sorry, daga yau zan kiyaye." Shikenan? Na ɗaga kai alamar eh. Muka yi murmushi gaba ɗaya, shi ko har da cewa na gode. Awa ɗaya muka yi a gida sannan muka tafi. Ƙarfe 3 daidai muka yi sallama da su muka tafi, saboda ban fito da maganinsa ba, gashi har lokaci yayi. Da sauri na sauka daga motar, ko jiransa ban yi ba, na buɗe gate na shige. Lokacin da zai shigo falo na tare shi da kofin ruwa da magani. Na zaunar da shi akan kujera, sannan na koma gefe na miƙa masa magani ya sha. Bayan ya gama ne na karɓi kofin na ajiye shi a gefe, sannan na sanya haɓar hijabi na na goge masa bakinsa ina ɗan inda ruwa ya zubo. Na mayar da idanunsa ya mayar da idanunsa kai ya limshe tare da cewa, "Afnan, na gode. Har ya zama na ma bakina bai san yadda zai iya miki godiya ba, sai dai kawai na yi miki addu'a ɗaya. Allah ya sa ke kaɗai kike da ni, ma'ana kar Allah ya ɗora min ƙara auren wata. Fata na na zama mijinki duniya da lahira." Bani da bakin magana, amma a haka na sunkuya na sumbaci kumatunsa alamar na ji daɗin addu'arsa. Na tashi tare da saurin tafiya kicin na ɗauko masa ƙwan da na dafa masa kafin mu fita, na kawo na ajiye masa, sannan na gyara kujera. Ƙwan da nake gama komai ya ƙura min idanu, da na ɗago kawai sai ya murmushi. Na mayar da kaina. Ƙarshe dai kawai ajiye ƙwan ɗin na zagayo ta bayansa na rungume shi a jikina na ce, "My life, ka daina. Idan kana mini irin wannan kallo zuciyata za ta rinƙa min ƙuna, saboda tana tuno mini da ranar da ka tafi ka bar ni. Idan har ka tuna a hotel ɗin nan, irin kallon da kai rinƙa yi min kenan." Ya jawo ni na zauna a saman cinyarsa, sai da ya sumbaci leɓɓana sannan ya fara magana da cewa, "Na yau ba irin na ranan ba ne. Idanuwana ne kawai ke kallon ki, zuciyata kuka take na cewa zan tafi na barki. Wannan lokaci da zaran an buɗe miki zuciyata kin ga yadda take ta farfasa, da kin tausaya min kin min kuka." Na katse shi da cewar, "To me yasa ka tafi da wannan tafasar zuciyar baka tsaya mun tafi ni da kai ba?" Ya sauke ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ba zan iya jure ganin ki cikin fitina da bala'i ba." Na ɗauko ƙwandan na ɓare masa, na sa masa a baki, sannan na ce, "Allah ko da wasa in ka sake tafiya ka bar ni to ni ma zan mutu, idan ya so sai ka huta shikenan." Shi ma ya ce, "Mutuwarki ba za ta taɓa zama hutu a gare ni ba, sai dai ta zama ta sa ni a wani yanayi, ni ma mutuwa zan yi." Na sauri rufe masa baki, hawaye ne suka zubo daga fuskata. Ban ankare ba shi ma na ga haka. Kada ki ƙara, kamar yadda ni ma na ce kada ka ƙara. I'm sorry, na daina, ba zan sake ba. Haka muka dinga hirarrakin mu har dare. Bayan mun kammala komai ne muka fito da kayan, na fito da kayan baccinsa na sa masa, sannan na ɗora kan gado, na ɗauki nawa tare da ce masa, "Ka tashi ka sa, ni ma zan sa nawa." Ya jawo ni kusa da shi ya ce, "Zafi nake ji, sai na ɗan shiga ruwa kaɗan. Zazzaɓin fa?" Na tambaye shi, shi ma ya amsa min, "Ba zan ji ba idan dai har ina tare da ke." Na yi murmushi tare da cewar, "My life, ka rage son da kake min, yayi yawa, ni ban ma fara ba." Shi ma ya amsa min, shikenan. Da sauri na zaro ido na tare da cewar, "Da akwai wani kuma wadda ya wuce wannan ɗin gaskiya? To asibitin masu duba ƙwaƙwalwa da hankali zan kai ka da safe a duba min kwakwalwarka, domin ina ga akwai matsala a cikinta sosai." Shi ma ya ce, "To ba za ki taɓa ganin komai ba a ciki sai dai son ki wadda ya mata yawa har ya yi mata katutu ya rumfa. Likita kuwa ya ƙara min maganganun ƙara son ki da magunguna shine zai min. Ai kuwa lallai sai na sa an kulle likitan nan, zai rikita min kwakwalwar mijina. Ni dai kam da zai burge ni da ya cire zuciyata ya mayar jikinki." Na ɗan da ki ƙirjinsa kaɗan na ce, "Wallahi za ka sa in cije ka." "Ni dama ai cizon kawai nake sha'awa. Ina zuwa ma, bari ki gani." Sai kawai ya tashi ya nufi Banɗaki. Durowarsa kawai ya dawo ɓoye da wani abu a bayansa. Na masa tambaya da hannu, amma ya ƙi ya bani amsa, sai da ya ƙariso kusa da ni ya ce, "Rufe idanunki." Na rufe idanuna ta buɗe, ina buɗewa sai na ga riga ce a hannunsa mai kama da shimi, amma a samanta dai tana da rigar mama. Aikin da ke jikinta mai duhu ne. Na sa hannu na rufe fuskata tare da cewa, "Kai, my life." Na yi shiru daidai lokacin da na ji ya haɗa jikina da nashi tare da cewar, "Ba na son kunya, zuwa zaki kawai ki sa min ita yanzun nan, ki jira ni zan fara shiga wanka na fito. Ina son ki je ki wanka ki sa min ita yanzu, ina zaune ina kallon ki." Ba zai yiwu ba. Ai ko wallahi zan yi fushi da ke, zan sa ka dariya fa gobe. Ba zan ma kwana a gidan ba balle ki ganni ki sani dariya. Ina za ka tafi? Wajen likita zan tafi. Zan ce ya raba jikina biyu, idan kin zo ya baki rabin, sai ya ba wasu mama rabin ɗin. Don zalunci wato shine likitan zai maka hakan? Eh mana, tunda haka matata take son gani na. Ayya, to ka yi haƙuri, shikenan zan haƙura, amma karɓa ki saka. Na juya na ɓata fuska na karɓa tare da wannan ɗin har ma da alamar kuka na ce, "Haka fa ka shanya ni, ka sa ni yin haka a hotel, a ƙarshe ka tafi ka bar ni." Allah sarki, kada dai ku manta muna nan a cikin littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na shida. Afnan, na miki alkawari ba zan sake tafiya na barki ba, sai dai idan mutuwa ce za ta raba ni da ke, don karki ƙara tunanin wannan babban kuskure da na yi zan sake yin shi a rayuwata. Wallahi my life, lokacin da na samu labarin daɗewa ta a wajen nan, na yi tir da rayuwata saboda na san na ɓata miki zuciya. Sai kawai hawaye suka fara gangarowa daga idanunsa. Na yi saurin sa hannu na goge masa tare da faɗowa ƙirjin shi na rungume shi gwamnati na daina, ba zan sake maka wannan maganar ba har abada. Na ɗago na ƙare mai kallo, na ƙare wa rigar tare da cewa, "Ka je kai wankan, zan jira ka." Ya saukar da ajiyar zuciya sannan sumbaci goshi na wuce. Jikina ne kawai na ji yayi mugun sanyi, sai na nemi gefen gado na zauna. Ban ji ma fitowarsa ba sai kawai na ji ya dafa ni. Na ɗago na kalle shi, limshe idanunsa ya buɗe tare da min alamar tambaya da ido. Na yi murmushi tare da bashi amsa nema da kaina, wato shine. Ya kama hannuna ya ɗago ni tare da cewar, "I love you," sannan mayar da ni ya kwantar da ni kan ƙirjinsa ya ci gaba da tafiya tare da ni har sai da ya kai ni bakin banɗaki, sannan ya buɗe na shige, sai da ya sumbaci bakina ya rufe ƙofar. Na mayar da bayana na jingina jikin ƙofar, tambaya na fara yi wa kaina. Nan take tambaya ta faɗo min zuciyata, wai shin duk matan duniya kam irin mijina gare su mai tsananin son su haka? Nan take na yi sauri saboda tunanin ƙila ma yana bakin ƙofar yana jira na, dan na san halin Baba Hamza, kaɗan ne daga cikin aikinsa. Na juya nema na nufi wajen wanka, cikin sauri na kammala na fito, kamar kuwa na sani yana nan tsaye jikin ƙofa ya jingina bayansa ya mayar da idanunsa ya lumshe. Na ƙariso wajen na tsaya ina kallon sa, tabbas na yi imanin bai matsa daga wajen nan ba tun da na shiga, saboda tawul ɗin da ke ɗaure da shi a jikinsa shi ɗin ne a jikinsa har yanzu bai canza ba. Allah sarki, lallai kam so ba ƙarya ba. Na wuce jikin madubi na sa turaren da nake shafawa, na ɗauko masa magungunansa na ɗora a saman durowan gefen gado tare da masa tausa haɗe da turarensa da mansa shi ma. Na ƙarisa firij na ɗauko ruwa, sai da na gama na dawo inda yake tsaye, sai da na yi tsalle sannan na ƙariso daidai kunnensa na ce, "Ka daina matsawa kanka da tunani, ni ɗin nan fa taka ce, ko ka manta ne?" Bai buɗe idonsa ba, amma sai da ya sauke wani ajiyar zuciya mai zafi tare da cewa, "Kin fito ne? Ga alama ma har ga alama nan ma ka gani ai. Idan da ban fito ba ta ya za a yi maka magana? Mu je ka sha maganin ka ka samu ka huta. Yau fa ka wahala da yawa, dole sai na maka tausa na matsa ma kafafun nan sosai." Na ja hannun shi muka wuce tafiya. Allah sarki. Wannan kenan daga littafin So Ba Ƙarya Ba, littafin da ya samu rubutowa daga Maryam Kabir Mashi, Mrs. Maryam Kabir Mashi. Karantawa kuma Ɗan Hamza naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Haka zalika kuma nake cewa mu je zuwa. To, mu je zuwa a cikin littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na shidan dai, ko kuma in ce littafi na ƙarshe, kuma a babi na ƙarshe yanzu za mu shiga. Inda duka-duka yanzu za mu shiga babi na ƙarshe a cikin littafi na ƙarshe. Lallai kam So Ba Ƙarya Ba. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na ƙarshe kuma babi na ƙarshe, kamar yadda na ce, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. A yi sauraro lafiya. To, mu je zuwa a littafi na ƙarshe ɗin kamar yadda mun faɗa muku, kuma babi na ƙarshe. Na san dai a lokacin da ya buɗe idanunsa saboda jinsa da na yi, ya ce, "Oh my life, ba za ki ce mini na buɗe ido na kalli kyakkyawan matata ba?" Ya zo zai kama ni, na gaba da sauri na ce, "A'a, wannan kwalliyar sai an biya sannan za a taɓa. To, na baki kaina da mamana da babana, ke har ma da abbanku duka na haɗa." Sannan na yi dariya, na ƙarisa jikin gadon na zauna ina dariya. Ya ƙariso shi ma ya zauna ya kwantar da kansa a saman cinyata. Ina dariya na ce, "Zan gaya wa su mama gobe su haɗo kayansu su dawo gidan nan yanzun nan su zauna a nan. To kuma ita Umma ka raba ta da mijinta, ita kenan da wa ka barta? Ko kana so ne kana so a kai ma a raba ka da matarka? Na yi kuskure kam, amma dai ai duk laifinki ne da na gan da zarar na ganki nake manta da komai, zuciyata ke kaɗai take gani. Ni an anya ma zan iya zaman ofis nan ma kuwa a rayuwa? Gaskiya fa kam sai dai in za ki zama sakatariyata, kin ga kenan kullum muna tare, sai kuma a dinga kalle min ke har ma wani ya je yana son." Da sauri kuwa ya katse ni da faɗin, "Ki ce na kashe shi kawai." Na yi saurin ɗago kansa na ce, "Me yasa kake da saurin faɗan kisa ne? Kai yanzu ba za ka ji daɗi ka fita ka dawo ka tarar da an kashe maka ne? Za ka ji daɗi ne?" Kin ga da Allah ki daina faɗar haka, idan ba haka ba kuma gobe na je asibitin mahaukata a bani gado kawai. Ai ko da sai in sa maka dariya. Tare da ɗago kansa daga cinyata na miƙe na ɗauko akwatin maganinsa na dawo kusa da shi, sannan na koma na ɗauko ruwa na da na zauna gabansa na tsaya masa na miƙa masa ya sha. Na ɗaga hammatarsa kamar kullum na sa masa turarensa na jiki, sannan na fesa masa komai da na jiki. Daga nan kuma na kama ƙafafunsa na yi ta masa wasa da su tare da shafa masa maganin nan har sai da na kammala, sannan na shafa masa maganin wuyansa. Bayan da na gama ne da tabon da ke jikinsa duk kuwa sun da suke duk sun gama ɓacewa, na shafe masa saboda suna da yawa a jikinsa, suna ɓacewa kaɗan kaɗan. Daga haka na miƙe na kwashe kayan na mayar da su inda suke. A wajen dawowa ta ne na ga ya ƙura min ido, sai lokacin na tuno da rigar da ke jikina. Zan iya kiranta da shimi ne ko kuma bes mai ɗan siririn hannu da kuma rigar mama daga sama, tamkar an auna ni da rigar ɗin rigar maman ne, kuma babu wata kwalliya a jikin rigar ɗin illa kawai ɗan cin baƙin leshe rigar ɗin. Rigar mai sulɓi ce, ma'ana mai rawa, amma duk tsayinta bai wuce rabin cinyata ba, ma'ana dai ko gwiwata ma bata kai ba. Nan take kuma ban san me yake kallo ba, na ƙariso na ɗora robar ruwan a saman durowar ɗin kusa da gadon, sannan na ce, "Bismillah, saura jikin." Ya ce, "Ba na jinki." Na mutsine shi ya yi ƙara, sai ya tashi da sauri ya yi rubda ciki, sannan na fara shafa masa. Dama babu ƙafafuwan, ƙirji ne kawai da baya. Bayan da na kammala ne na dawo masa da rigar baccinsa, na ce ya tashi ya sa, ya ce mini ya yi. "Afnan, yau da tawul zan kwanta." Ni ma na ce masa, "To ka sa ko da ƙaramin wando ne mana." Ya ce a'a. Ni kuma na ƙyale shi na tafi na rufe ɗaki tare da kashe fitila ta jikin gado kaɗai na bari don ita muke hira, sai mun ji bacci muke kashe ta. Na ƙariso ya jawo ni na faɗo jikin shi, aiko wannan na cire har da ɗan dukansa kaɗan saboda tunanin ba shi da lafiya, amma ya sa na faɗo kansa. Na ce masa, "Ka daina haka mana kaji." Shi ma ya ce mini, "Ba na jin zafi yanzu ai." Sai kawai na ajiyar zuciya, ya juyar da ni yana sumbata ta tare da cewa, "My life, Yau dai so nake mu yi irin na hotel ɗin nan, kuma ba na son in ji kaya a jikinmu. Ya faɗi haka cikin wata murya ta raɗa tare da yin saurin kashe fitila. A hankali na ce, "Baba Hamza." Shi ma ya mayar min da cewa, "Afnan." Ba na jin komai. Sai kawai ya mayar da bakinsa a cikin nawa. Ina ƙoƙari na ƙwace jikina har dai na ji Baba Hamza ya kama wata sabuwar hanyar da ban ma san da ita ba. Na yi ƙarfin hali kawai da ‘'yar kokuwata, amma na kasa ƙwace kaina. A haka dai ya matse ni a jikinsa ya dinga lallashi na, ni dai ban ma san lokacin da na yi bacci ba. Ina farkawa a firgice na yi salati tare da ƙoƙarin kunna fitila. Na juya na kalle shi, sai bacci yake. Na yi dabara na ɗaga hannunsa akan jikina, na gyara har da ƙafar shi wadda ke cinyata. Hakan ma kuwa na haska agogo na ga ƙarfe 3:08 na dare. Na ci gaba da haskawa, sai daga baya can na hango rigata, na bi ta a hankali na ɗauko. Da ƙyar na ji na tashi, na ɗan huta, na jawo durowan nan na rubuta, "Ka tashi ka sha magani, 3 ta yi, sannan kuma idan an jima ka sha, ka sha na 9 na safe. Ba na son ka, ba na son zama da kai, dama ƙarya kake, ba ka so na, Afnan." Sai na ajiye gefen gado, na ɗauko ɗan akwatin magani na ɗora a saman takardar. Na wuce na buɗe durowa, na ɗauki riga da ɗan mayafina na ɗauko, na dawo ɗakin, na bar fitilar a kunne don ya farka. Ɗakin ɗaya ɗakin na tafi na yi wanka na shirya, don ba zan iya tafiya sosai ba, amma haka bai hana ni fita daga falon ba jiran asuba. Ana idar da sallah na fice daga gidan. Ɗaya ɗakin ɗin da ƙyar ma na samu ɗan acaɓa, na ce ya kai ni asibiti. Ina zuwa asibiti na samu wacce ta yi aikin kwana, na ce, "'Yar uwata, ga abin da ke damuwa na." Mace ce, don haka na faɗa mata cewa likita na zo gani. Ta tambaye ni me yake damuna, na ce mata zazzaɓi, sannan kuma na bata labarin abin da ya same ni. Ta tambaye ni ina mijina, ni kuma na ce mata yana gida, bai ma san na fito ba. Ganin yadda na ruɗe ne yasa ta ja ni zuwa wani banɗaki zuwa ta haɗa min ruwan ɗumi da Dettol, ta ce na shiga ciki na zauna. Nan da ta yi min abubuwan da ya kamata, ta min nasiha da cewa mijina yana so na, shi yasa ya mini haka. Da ƙyar ta shawo kaina, sai ba sai na ga likita ba. Ta rubuta min magani, ta ce da shi na dawo gida kawai na ajiye a gida. A nan kuwa na ce mata ba zan koma gidansa ba. Da ƙyar ta shawo kaina na amince ta kai ni gidanmu. Bayan mun zo ne na fita, ta ce na bata lambar wayata, wataƙila za ta kira ni ta ji ina buƙatar wani taimako. Bayan da na bata lambar wayar ɗin ne kuwa na mata godiya na shige ciki. Lokacin agogo ya nuna min ƙarfe 7:15 na safe, amma ina shiga na tarar da Abba a falon Umma. Suna gani na suka tashi da sauri tare da faɗin, "Daga ina kike haka har mijinki ya zo yana neman ki a ruɗe? Me ya fitar da ke daga ɗakin ki baki faɗa masa ba? Halin yan banza zaki yi ko zaki bullo da shi mana, tunda dai ba a koya miki ba ko? To wai ma tukun wani irin sakarcin banza ne, kin san halin Hamza ko? So kike ki je ki jaye hatsari?" Abba ne ya daka min tsawa tare da cewar, "Ana miki magana kina yawan mutane shiru ko? Asibiti fa na je, bani da lafiya, idan kuma na faɗa masa ruɗewa zai, shi yasa na ce kafin ya tashi daga bacci zan je na dawo. To yanzu daga ina kike?" "Daga asibiti nake, Abba." "Kin koma gidan ne?" "A'a, dama zuwa ne na gaya wa Umma bani da lafiya." Abba ya ɗora da faɗa da cewar, "Ba a haka, daga yau kar ki kuskura ki sake haka, lallai ki jira mijinki ya tashi ki sanar da shi komai, idan ya bar ki shi kenan, idan kuma magunguna zai so miki sai ki jira shi. Kina ji na ko?" "Na ji Abba, ba zan sake ba." "Juya maza ki koma gidanki." Umma ta katse shi da faɗin, "A'a, ka dai jira shi mana, a sanar da shi ta waya kafin ya zo na ta ci abinci. Kina cin abinci ne?" "A'a, sai dai kawai a yi mata, sai da a yi mata yar hikima." Wato kenan dai don ta ji daɗin gobe, don ta ji daɗi gobe ma ta yi wadda ya fi haka ko? Ana haka kawai muka ji muryar Baba Hamza, bai tsaya ma ya shigo ba, yana gani na ko ya saukar da ajiyar zuciya har da limshi idanu, ya tafi a hankali ya jinginu da bango tsuguna tare da cewar, "Afnan." Abinda kawai ya faɗa kenan. Ga ta nan wai asibiti ta je ba ta da lafiya, shine wai ta ƙi ta faɗa maka don kar ka ruɗe. Daga yau idan na sake samun labarin haka sai na miki dukan tsaya. A hankali Baba Hamza ya ce, "Abba, ba za ta ƙara ba." Wato na daina mata faɗa kenan ko? Kai ga ka mai mata. A'a, gani na yi ba ta da lafiya ne. Zan kawo ta, idan ta warke sai ku mata faɗan. Ku tashi ku ba mu waje, ku bani waje, shashashan banza kawai. Kuma daga yau kar ka sake zuwa gidana tunda baka son laifinta. Ai haƙuri Abba, tashi mu tafi abu nan.
Na yunƙura zan miƙe, amma ban san lokacin da na ce wash Allah ba. Yayi saurin tashi tare da zuwa inda nake tare da cewar, "Sannu, ki bi a hankali, kin gani ko Umma ba ta da lafiya sosai, amma in ta samu sauƙi zan kata kuma ta faɗa. Sannu, kin ji Afnan?" Ni dai ban ce komai ba, haka muka fice daga ɗakin. Muna fita Umma ta ya fito ne zai kama ni, na ture shi. Su Abba suna kallon ki, suna kallon ki fa. Ko na koma na faɗa musu na ce kin ce so kike na mutu kawai ki huta da ganina. Ya matso dab da ni, ni ma na yi saurin matsawa har da ƙoƙarin faɗuwa. Ya yi sauri ya riƙe ni. Tun da muka shiga mota ban masa magana ba sai da ya ce, "Wai waye ya kai ki asibiti?" Na yi masa banza, na yi shiru. Bai ƙyale ba, ya ce, "Mu ga maganin nan ma." Na yi masa shiru. Ya rage sautin murya tare da cewar, "Sorry, ba zan ƙara ba, na tuba." Ban ce masa komai ba har muka isa gida. Ban tsaya jiran shi ba ma, na shige ɗaki na sa makulli na kulle ƙofar kawai. Ina jin yana bugawa na ki buɗewa. Babu alamar haƙuri da bai bani ba, babu kalar haƙuri da kalmar da bai magana ba. Na faɗa gado kuka kawai nake. "Afnan, ki buɗe min dan Allah, ki fito, ki tarar kar ki tarar da gawata nan a nan ɗin nan, tunda ba ni da wani amfani a wannan." Bai ƙarisa ba na zo na buɗe da sauri na koma saman gadon. Ya shigo da saurinsa. Na ɗauki filon saman gadon na ta jefan shi da su yana gocewa har ya ƙariso inda nake. Yana zuwa ya nemi ya kama ni, na dinga dukansa har ma ya samu ya rungume ni gam ya riƙe ni. "Ki yi haƙuri Afnan, da na san ranki zai ɓaci a haka da zan yi haƙuri na ta zama da ke a haka. Afnan, ke ce rayuwata, ba zan taɓa rayuwa ba in babu ke. Ki yi haƙuri, ki amince min dan Allah, ki bari ki amince da hakan dan Allah. Me zai same ki? Me zai sa ki nemi kashe mijinki? Afnan, na riga na zama mahaukaci a lokaci ƙanƙani. Ban san ma lokacin da na je gida, lokacin da suka ce ba kenan ba. Na fito daga gidan ne, ban ma san inda na dosa ba. Afnan, na haɗu da sista na nan ne ta kira ni take faɗa mini ai kun je gida, an ce muku a mota nake zan yi hatsari. Tambaya na yi ya aka yi ta samu lambata, sai cewa ta yi a wajen buɗe katin lambar miji ake sawa, kuma ita ta bayar. Ita take ce mini ga katin can a ajiye a gidanku kamar yadda kika ce mata. Nan na ce ta kwatanta mini gidan nan, na fahimci eh gidanku ta dawo da ke. Allah zai sa ban yi nisa da gidan ba. Wallahi Afnan, kada ki sake min haka, da gaske ko da wasa bana son haka, don kin tayar min da hankali." Na katse shi da faɗin, "To me yasa? Ai na san na miki laifi babba, amma wallahi Afnan, da labarin cewa wata rana idan haka ta za ta faru, da ina da sanin haka, to ban san me zai faru ba. Afnan, wannan shine so, ƙauna, kulawa, tattali. Sannan kuma duk matan duniya waɗanda Allah ya halicce su ya ƙaddara su da aure sun ratsa irin wannan dare na jiya. Haka zalika kuma za su ci gaba da ganin irinsa har na tsawon rayuwarsu, har iya mutuwa. Ba wani ni ba ka sona ne kawai dan ban yarda ba ma. Afnan, I love you more than anything in my life." Sai ya ɗago fuska tare da share min hawayen da ya cika fuska ta, ya ce, "Kin sa maganin, kin sha maganin ne?" Na girgiza masa kai. Ya tashi da sauri ya ɗauko ruwa da kofi, ya karɓi ledar maganin ya bani na sha. Daga nan ya ɗago, na ɗago shi na ce, "Ka sha maganin ka ne?" Ya girgiza kansa. Na tallafi kumatunsa na ce, "Saboda me?" "Saboda maganin ba zai taɓa min aiki a jikina ba in har ba kya kusa da ni. Kin ga kuwa ko da na sha ma asarar za a yi, ba zai min amfani a jikina ba." Na kama kunnen sa, na cancanci duk hukuncin da ya dace da ni in dai har zaki zauna da ni. Zan mayar da kai Jamanin a mayar maka da jininka, ka haifi yaro da sikila, na yi tafiya ta na barka da shi. Kin isa ne? Kin isa ai. Ni yanzu duk hukuncin da kika ga yayi daidai da ni kawai ina maraba da shi. Kunnen ka ɗaya zan yanke, shikenan. Bari na ɗauko miki almakashi ki yanke ki huta. Sai kawai na koma na kwanta jikinsa na ce, "Ka gode wa nurse ɗin nan, don ita ne ta min bayani, don ni ban ma taɓa saninsa ba, don sai da ta sauke ni akan fushin da nake da kai. Gidanta ma zan je na mata godiya ta musamman, na ƙulla zumunci saboda haihuwar bebi nan gaba. Ni ba zan haihu ba, ai kuwa haihuwa dole ce.
Ita ne ta jefa ni cikin wannan wahalar tun farkon da iyayenmu sun amince da ba sai mun haihu ba, dan ban shiga wannan halin ba. To ai shi kenan, ne suka ce suna tausayawa ba kai ba, saboda kai zaka iya yin aure ka ci gaba da haihuwa, ni kuma ba idan ka sa aka cire min mahaifa, ai shi kenan, ka gani sai ka ta haifan yaranka da wata, ni kuma ka gani shi kenan na zama butulu, sai na bar ki na je na haihu da wata kenan, dan na zama butulu kuma shashasha. Sai ya tallafe kumatuna, "Afnan, ba zan taɓa iya ganin ki a cikin bala'i ba kuma ina cikin jin daɗi ni in ƙyale ki, ba zai yiwu ba wallahi. Idan ka san zaka nuna mini hakan ma, gara ka ɗauka min raina tun kafin ma hakan na huta, Baba Hamza." Ya juyar da ni ya kwanta a saman cinyata, sannan ya sa hannu a kan shi, shi kuma ya ɗora da tambaya da cewa, "Waye kika ce, me kika ce wasu Abba ne da kika je gida?" "Wallahi ka bari." "To ai na ce zan mayar da ke a yi miki faɗa." "Au, ashe kana sane ka faɗa." "Eh mana, zan bari a ɓata miki rai ne bayan kuma wadda na sanya ki a ciki? Ai idan an jima ne ma zan kira mama na ce mata kayi. Wai to ki ce mata menene? Ki to shikenan, ki ce ta so miki kayan jinya." "Allah na daina, amma dai yau ma akwai wata riga mai kyau da zaki ƙara sami ne." Na sunkuya na ciji hancin shi, yasa ƙara ya ce, "Kai mama, ka ci abinci kuwa? Ni ɗin banza, ban ga matata ba ne zan iya cin wani abu." Sai na tashi kawai na zame kanshi, na ce bari na shige kicin. "A'a, yau babu shiga kicin, sai dai kawai a yi mana oda." Ya tashi zaune tare da cewar, "Ki jira ne kawai, ina zuwa." "Ina za ka je? Ka manta baka da lafiya ne? Ai sawun giwa ne ya take na raƙumi." Bai ma tsaya saurare na ba, kawai yayi gaba. Ni dai na tashi na dinga na bi a hankali har na gyara gidan na canza kayana, sai kawai gashi ya shigo da ledodi a hannunsa. Ne sauri na tare shi, "Kai, ke dai ki tsaya a nan kawai, ina nan a tsaye." Da sauri ya iso gare ni tare da sumbatar kumatuna, "Sai kawai ki dinga tafiya? Ni ya kamata na dinga ɗaukar ki na kai ki duk inda kike so." Kawai na yi murmushi na ce, "Allah na gode maka da ka bani mijina. Da yanzu kina gidan Harisu." "Au, kai ma ka riƙe sunansa ne? Ka san Allah, tun ranar da na ganka na makance, bana ganin kowa sai kai. Ni kuwa ai na daɗe ina jin haushin shi, ƙila ma ya taɓa min ke. Me zai hana? Aure fa za mu yi. Kada fa ki sa a yanzu na tafi neman shi na ɓata masa fuska na mayar da shi gurgu." Na yi dariya daidai lokacin da na karɓi ledar da ke hannunsa na juya tare da faɗin, "Ai kuwa da ranar na gama zama da kai, sai na tafi zaman jinya." Ya saurin taron gabana da cewa, "Me kike faɗa? Ki sake faɗa na ji." Cewa na yi ina tare da mijina, my love, my life, kuma har abada, saboda son da nake masa ba ƙarya a cikinsa. Sai kawai ya ware hannunsa alamar na iso gare shi. Kawai na watsar da ledodin na faɗo jikinsa, ya rungume ni tare da cewar, "Lallai Afnan, na yarda so ba ƙarya ba, dan na amince da hakan." Da nema ɗan Hamza na ce na amince da hakan kuma na yarda so ba ƙarya ba. Allah sarki Sista B, Allah ya dawo mana da ke gida lafiya. Ina Humaira ta? Alherin Allah ya kai miki. Naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a huta lafiya. A nan na kawo ƙarshen labarin littafin So Ba Ƙarya Ba. To kun ji inda labari ya kasance. A nan nake cewa alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo ƙarshe. Sai mu haɗu a littafi na gaba mai taken Dabara Ta. Ku nema ku sha labari. Na gode. Ku tuna da sunan labarin Dabara Ta. To me ya ƙunsa? Sai kun ji.